Yanzu dai ana iya cewa matsalar makabarta da al'ummar Alummadi, Kalanku da kuma Bunga Sabuwa ke fuskanta kuma muka yada ya zamo tarihi. Wannan ya faru ne bayan ɗaya daga cikin na hannun daman gwamnan jihar Kebbi, Alhaji Sama'ila Mabo, ya ɗauki nauyin saye da kuma baiwa al'ummar waɗannan garuruwan filin da za su faɗaɗa makabartar a madadin gwamnatin jihar Kebbi. Honorable Nasiru Lango ne ya sanar da yunkurin na Alhaji Sama'ila Mabo lokacin da ya gana da hakiman garuruwan.
Nauyin biyan kuɗin hilaye gonaki guda biyu domin a haɗe su ga makabartar da ke ta shahi Alummadi, Kalangu da kuma Bunga Sabuwa.
Kamar an ɗauki nauyin ne ko kuma ana shirin?
To alhamdulillah, ni dai yau na gane shi, duka bai wuce awa 2 ba da ganin shi, kuma na sa aka turo min through status ina shi Sama'ila Mabo ya gani, kuma ya ce min don Allah yana so in taimaka in kira hakiman nan in an kai ƙarshe ya bada kuɗi, kuma kuɗi a yi musu transfer na halin da ake ciki.
Ya ƙara da cewa ɗaukar ɗawainiyar na da manufar marawa ƙoƙarin da gwamnan jihar Kebbi ke yi ga jama'ar ta a ɓangarori daban-daban.
Duk ɗan siyasar jihar Kebbi, duk ɗan mazaɓa da yadda Ubangiji yana da gwargwado suna musannin da cewa Ƙauran Abdullahi Gwandu ya ce kowace mazaɓa ta rubuto abin da ya damunta, zai bi su da guda guda, kuma muna ma Ƙauran Abdullahi Gwandu fatar da Ubangiji zai haka.
Haka ma game da matsalar hanya wacce ƙauyukan suke fuskanta, ya bayyana cewa a shirye suke za su iya ƙoƙarinsu na ganin cewa waɗanda lamarin ya shafa an kawo musu ɗauki.
Wannan titin ko kuma wasu abubuwa da suka zo na wutar lantarki tun lokacin Adamu Aliero ba a yi su ba, tun lokacin Ƙauran Abdullahi Gwandu za a yi su.
To koya al'ummar garuruwan suka ji da wannan matakin na share musu hawayensu da Alhaji Sama'ila Mabo ya yi?
Muna godiya ga Allah, muna godiya ga waɗannan shugabanni masu adalci, masu hikima da ƙoƙari. Allah Ubangiji ya saka musu alheri.
Wagga ta yi Allah ne mun cimma nasara, mun samu biyan buƙata fiye da duk yadda muka zato. Da mun daɗe muna koke ga koke namu na makabarta. Allah ya taimake mu, yanzu mun cimma ƙarshe.
Baya ga bayyana jin daɗinsu ga gwamna Dr. Nasiru Idris da Alhaji Sama'ila Mabo, sun yi musu fatar gamawa lafiya.
Wannan Langu, Allah ya saka mishi da alheri, da Sama'ila Mabo, Ubangiji Allah ya taya gade, Ubangiji Allah ya mai da shi gidansa lafiya.
Langu, Allah ya saka ma da alheri. Allah ya saka ma da alheri. Da kai Malam Jidu da Sama'ila Mabo, dan Mabo shi ya biya kuɗi ƙasa, kuma an ba mu su lakadan ga hannu, an ba mu kuɗi. Ubangiji Allah ya saka mu da alheri. Ta yadda yi Ubangiji Allah mai da shi gida lahiya. Allah mai da shi lahiya. Ƙauran Gwandu, Ubangiji Allah ya saka mu da alheri. Ayyukan da kake mun sani, a ƙara tunawa da mu, aiki bai ƙare matalaka.
Wannan matakin dai da Alhaji Sama'ila Mabo ya ɗauka na siye da kuma baiwa al'ummar na Alummadi da Bunga Sabuwa da kuma Kalanku na sayan filin faɗaɗa makabartar ya nuna fili da cewa wasu daga cikin na hannun daman gwamnan jihar Kebbi sun yi na'am kuma sun amsa kiran da yake yi, su ma su yi koyi da irin karamcin da yake yi ma al'umma. Fatar mu dai mawadata su ma za su ƙara fito a ɓangarori daban-daban domin marawa ƙoƙarin da gwamnati take yi madadin a bar gwamnati ita kaɗai. Muhammad Yazid Umar, Equity TV.